Hukumar tace fina-finai, izgilanci da shedanci na 'yan nanaye na jihar Kano. Mun sauka daga kan huruminmu, mun rikice. Yanzu mun haramta waɗannan muƙabalar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai mai ja ne?
Ni 24 ne dai hukumar tace fina-finai ta baiwa masu waƙoƙin yabon Malam Usman Mai Dubun Isa da Shehi Mai Tajul Izzi da sauran waɗanda suka jagoranci muhawarar tasu. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, shine bayyana haka a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya fitar a ranar Talata 16 ga Satumbar 2025. Sanarwar ta ce muƙabalar da aka gudanar ta karya dokokin hukumar, abinda ya sa aka kafa kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin daraktan ayyuka na musamman a hukumar, Malam Ishaq Abdullahi, domin gudanar da bincike tare da gayyatar masu ruwa da tsaki. Hukumar ta jaddada cewa shirya irin wannan muƙabala ba tare da izini ba ya saba doka, kuma za a ɗauki matakin da ya dace kan duk wanda aka samu da hannu a ciki.
Biyo bayan umarnin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha
ta haramta wa mawaƙa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yin muƙabala har sai sun nemi izinin ta.
Shugaban hukumar tace fina-finan Abba El Mustapha ne bayyana hakan biyo bayan muƙabalar da mawaƙan biyu Shehi Mai Tajul Izzi da Malam Usman Mai Dubun Isa suka gabatar. Haka zalika hukumar ta ba mawaƙan biyu awanni 24 su bayyana a gabanta, lamarin da ya janyo cece kuce a tsakanin al'umma da suke ganin cewa sam wannan tsari bai dace ba a ce gurɓatacciyar hukuma da suke lalata tarbiyyar al'ummar musulmi irin hukumar tace fina-finai ce take da ikon sarrafa mawaƙan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a ɓangaren Malam Usman Mai Dubun Isan ya yi bayani filla-filla a gidan rediyo na Premier Kano, inda yake bayyana dalilansa na amsa wannan muƙabala. Ga dai cikakkun jawaban daga bakinsa.
Duk abin da ya kamata na bayyana wa duniya ya zama hujja wanda yake daga magabata, na gabatar da wannan. Da yawa daga cikin masu wannan aƙida, sama da mutum 50 daga jiya zuwa yau, wallahi sun bar wannan aƙida, sun samu tafiya. Ashe kaga mun samu babbar daraja a wajen Allah, mun samu babbar nasara ta jihadi. Manzo Allah cewa yi mutum ɗaya shari'a dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato ita wannan muƙabala wato magana ce akan tauhidi da kuma shirka. To a cikin wannan rayuwa ta addinin musulunci akwai gurɓatattun malamai wanda suke so ko zance su yi wa manzon Allah ƙarya. Sai aka samu wani hadisi wanda shine hadisin Jabir. Wannan hadisi abin da ya kunsa a taƙaice, don kan ce karanta shi duka zai ja lokaci. Abin da ya kunsa shine ina nuna cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicce shi ne da haskensa, ma'ana Allah ne ya gutsura haskensa sai ya yi annabi. Shi kuma annabi sai aka nika gutsura wannan hasken ana yin sauran halittu. Har mutanen da ke gani da ni kaina da kai, wai an gutsura hasken annabi ne an yi mu. Wannan abu ne mai matuƙar wato girma a sanar da al'umma ƙarya ne, kamar yadda malaman hadisi duk suka ƙaryata shi. Kai ƙasali ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaryata shi a Qur'ani. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idarsa a maganar manzon Allah bai taɓa ƙaryata maganar Allah ba. Za ga magana Allah, magana Annabi tana biyayya ga magana Allah kuma tana gazgata ta. Ma'ana da hadisin ne zama hadisi ne ingantacce, ya ina gaskata maganganun Ubangiji ne, ba yana ƙaryata su ba ne. Da haka malamai tuni sun yi bayani wannan hadisi mawdu'i ne. Kamar aka ce mawdu'i, kamar hadisi ne tatsuniya, ƙirƙira ne. Laisa lahu isnadun yu'tamadu alai, haka Imamu Suyuti ya faɗa. Yace hadisi ne wanda ba shi da wani isnadi da ake dogaro da shi. Shi hadisi dole ana so a ji daga ina ya fito, har ma a ce daga annabi, kafin a ce daga annabi, suwaye da suwaye da suwaye da suwaye suka karɓo shi. To wannan hadisi ya rasa wannan. Kuma kai tsaye a ƙarshe shi wannan hadisi shi ne ke bawa duk mutanen na masu cewa komai Allah ne, to da wannan suka dogara. Bayan da za a yi Ubangiji subhanahu wata'ala ko annabin Allah da kansa wanda shi ya kafa tauhidin nan da izinin Allah, kuma ya zo ya ba da wani abu da za a dinga cewa wannan tauhidin ga abin da ke rubuce shi, kuma a ce shi ya faɗe shi. Da haka wannan hadisi masu aƙidar komai Allah ba su da makafa, ba su da hujja sai wannan hadisi. Wannan hujja kuma Qur'ani ya rubuce ta. Suratul Zukhrufi aya ta 14, Allah cewa yi Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Sadaqallahu azim. Ma'ana, Allah ya ce wasu daga cikin Banu Isra'ila sun yi wa Allah, sun ce Allah yana da juz'i. Sai Allah ya ce wannan mutane da suke wannan, duk mutumin da yake cewa Allah yana da juz'i, sai ce innal insana, hakika mutum, lakafurun mubin, hakika yana kan kafirci mabayyani. Sai muka ga ya kamata mu tsamo al'umma, mu ceto su, a fito da wannan zance, tunda da a ce ba a aiki da hadisin to sai mu shiru. Sai ya zama na musamman sha'irai in za su yi waƙa sai su dinka saka wannan abun cikin waƙa, sai kaga kana gida sai ka ji yaro yana shirka, baka san shirka yake ba. Da aka bayyana wannan zai ƙara gyara mutane tauhidinsu, su ƙara kusantar Allah, su samu shiga aljanna. Domin duk kyawun aikin ɗan adam in ya je wa Allah da ɗan gutsire kaɗan na shirka, to wallahi ba zai shiga aljanna ba, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce shi yana gafartawa duk sauran zunubai ga wanda iso, amma baya gafarta wanda ya mutu yana shirka. Ashe kaga wannan abun rahama ce, taimako ne ga al'ummar musulmai don su farka su je wa Allah wankakku musulmai na wato na ƙwarai. Wannan shine dalilin zaman muƙabalar. Shi kansa wanda aka tattauna da shi ya fahimci wannan ya gyara, su kuma masu saurare duk wanda ke kan wancan aƙida mara kyau shi ma ya sauka ya gyara. Wannan shine dalili. Duk abin da ya kamata na bayyana wa duniya ya zama hujja wanda yake daga magabata, na gabatar da wannan. Kuma ko yanzu aka kunna ta aka samu shi ainihin kilif din, zaka ga abin da na faɗa. Wannan abin da na faɗa shine abin da malamai suka faɗa, ba abin da na kirkira ba. Kai, bayan na gama wannan magana da malamai suka faɗa wacce take goyon bayan magana Allah da ta manzon Allah, sai kuma na kawo maganar Allah ɗin, kuma na kawo ta manzon Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yayi min ƙarya da ganganci to ya tanadi masaukinsa a wuta ko matsuguninsa a wuta. Wannan hadisi duk wanda ya karanta shi da niyyar yana so ya ce wa mutane komai juzu'in Allah ne, annabi juzu'in Allah ne shi ma, to wannan duk wanda ya karanta wannan to yayi wa annabi ƙarya, kuma yana ɗaya daga cikin masu yi wa annabi ƙarya. Kamar yadda na kawo wata magana ta a imami guda a ɓangaren sufaye wanda ake kira Gumari, cewa ima shi duk wanda yake yaban annabi ko a zance na zube ko a waƙe da irin wannan kalaman na ƙarya, ma'ana mawdu'at, hadisan ƙarya, ya ce to wannan yaban nasa ba zai zama masa sanadiyyar ceton annabi ba, illa ma sai dai nisan tashi da annabi, kuma ya kasance a cikin wanda Allah ya ɗaure da waccan aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka dukkan hadisi da wani abu da aka faɗa a ciki ana tunanin yabo ne ga annabi, in dai ba annabin ne ya faɗa ba, haramun ne, shirka ne ka faɗe shi, yi wa annabi ƙarya ne ka faɗe shi. Balantana shi wannan hadisin gaba ɗaya ma tushen musulunci yake girgizawa. Ma'ana me tushen musulunci? Shine tauhidi, kaɗai ta Allah. Allah ya ce ba shi da juz'i, shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Sannan Allah ma ce laisa kamislihi shay, wani abu ma bai kama da shi ba. To amma gashi kuma yanzu ana nuna komai da kake gani, duk halittu wai wani ɓangare ne na Allah. Wannan kafirci ne. Duk da mutane suna ganin abu mai dan sauƙi a faɗa ko a faɗe shi a waƙe, ana kiɗa ana jin daɗi, amma wallahi duk wanda ya mutu yana wannan sai ya shiga wuta. Wannan shine muka ga ya kamata mu waiwayo mu yi wa mutane, me ake cewa, mu farkar da su daga baccin da suke, su gyara ɗabi'ar su, su ajiye wannan aƙida, su ɗauki aƙida ta musulunci ta ƙwarai. Ai ita irin wannan tattaunawa da ake yaɗa ta a social media, wato ba iya wanda za a zauna da shi ake neman natija ba. Wanda dai aka zauna da shi ba a samu abin da ake so ba, wa'azin da aka yi masa bai karɓe shi ba, saboda har aya an ajiye masa, amma ina nan dai kan bakansa, tunaninsa ma nan gaba a ƙara zama ne. Mu kuma a musulunci daga an zo an kawo magana Allah to magana ta ƙare, cewa ake sami'ina wa adana.
In aka ce manzo Allah ya ce, cewa ake to shikenan, sami ina wa dana. Ka fahimci wannan? To amma natijar da aka samu, shi gashi shi ne ma i kurarin cewa sai a zo a zauna da shi. In ba a zauna ba da shi ba, an ji tsoro. Mu kuma sai muka ga to ba magana tsoro ce ba, ai magana ce ta gyaran tauhidi. Ko yaro ne wanda yake bai kai ne ba, dan shekara 1, inda zai iya magana, inda ya magana akan tauhidi, ya kamata mu zauna da shi don kai halakar da wasu. Fa'ida da muka samu ciki shine da yawa daga cikin masu wannan aƙida, sama da mutum 50 daga jiya zuwa yau, wallahi sun bar wannan aƙida, sun samu tafiya. Ashe kaga mun samu babbar daraja a wajen Allah, mun samu babbar nasara ta jihadi. Manzo Allah cewa eh, mutum ɗaya shari'a dalilin ka ya fi a baka jajayen raƙuma. To yanzu fa mun samu jajayen raƙuman nan sama da 50. To ba mu san kuma wasu a gefe ma da suka jijji ba. Ba mu sani ba yanzu ma dalilin wannan bidiyo na wannan gida naku mai albarka, ba mu san dalilin wanda zai sa wasu kuma su shirya ba. Muna fatan haka an samu natija, an samu musulunci ya daga, izzat tauhidi ta ɗaukaka, kuma shirka ta ji tsoro. To ba zan ce ni malami ba ne, amma shi kansa yaban annabi bai kamata jahili ya yi shi ba, sai malami. Kuma shi musulunci fa, yaban annabi in ya zama da cewa sha'iri ba bai zama malami ba, to bai kamata shi ma ya shi'irin ba. Shi musulunci kawai ilimi yake buƙata, ba sai ka yi shura a cewa kai malami ba ne. In dai mas'ala ta zo a mas'alar tauhidi, duk wanda yake cikin musulunci bai santa ba, to ai ina cikin matsala. Ai abu ne na wajibi duk ɗan adam musulmi yana da kyau aka taɓa tauhidi ya je yana da abin cewa a wurin. Wajibi ne kowa ya tashi ya karatu, saboda wannan matsalar ta kowa ce. Idan ta kama, duk inda ta kama sai an yi ta. Ba cewa wai ba hurumin ba ne. Duk wanda ce ba hurumin ba ne, kuma mutu shi zai samu aljanna ko a wuta? Ashe hurumin mu ne. Mas'alar tauhidi wajibi ne ni na santa ciki da bai, in ta ɓaci in iya gyara ta a ko ina, ba dan komai ba, ko dan gidanka kai kaɗai da iyalanka. Ya kamata ka san tauhidi. In an san ɓata tauhidi, ‘ya'yanka ka gyara musu. Ka gani, wannan wajibin ba wajibi ne akan kowa ba. Manzala cewa neman ilimi wajibi ne akan musulmi da musulma. Ba magana cewa ake kawai iya malami ne zai nemi ilimi ba. A'a, mu ɗaliban ilimi in mun nemo, to me za mu yi da ilimin? Aiki. Da aka duk wata matsala ta motsa a addini na taɓa ta karanta ta a gaban malami, ya zama wajibi ma, haƙƙi ne a kaina idan ban yi magana na sauke ta ba bayan na santa. In ba haka ba sai Allah ya min azaba. Saboda Allah sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi na Aba Huraira, man su'ila an ilmin ko fakatamahu aljama hullahu lahu bil jamin min narin yawmil qiyamah. Wannan hadisi ne daga Abi Huraira. Duk wanda aka tambaye shi akan ilimi, to ni tambaya ta ma aka yi. Kaga duk wanda ya ce wai ba hurumin mu ba ne, ya faɗi. In dai a cikin da'irar musulunci ne, to ni ya zama dole ne, saboda tambaya ta aka yi. Ba ni na kafirta su ba, Allah ne ya kafirta duk wanda ya ce ina da juzu'i. Su kuma so suke su tabbatar da Allah yana da juzu'i. Shi yasa na karanto suratul Zukhruf aya ta 14, sai na ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Ashe kaga ba ni na kafirta su ba. Duk wanda ya ce manzon Allah, Shehu Nabulisi cewa yi duk wanda yake riya cewa Allah yana karkasuwa, to kafiri ne mutlaki. Wannan shine magana. Da haka magana kafirtawa ba mutum ne yake kirkira ya kafirta wani ba, Allah ne ko manzon Allah. Da haka daga sanda mutum ya motsa ya keta wannan ka'ida, to ya zama kafiri. Amma ni kaina ba zan iya kafirta wani ba, sai dai abin da aya ta faɗa ko hadisin annabi. Na samu wata sanarwa ta waya kan cewa ana kira na da Allah na samu lokaci yanzu, kuma amsa kira irin wannan na hukumomi mun saba da shi. Wannan ba wani abu ne don a bayyana musu hujja da abin da ya kamata.